Jam'iyyar NNPP za ta ƙulla ƙawance da ADC a zaɓen 2027. Najeriya ta tura gangar ɗanyen mai 950,000 zuwa kasuwar duniya. Shugaban ADC na ƙasa David Mark da ƙusoshin jam'iyyar sun tarbi shigar Kwankwaso cikinta. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya fitar da sabon ɗanyen mai mai suna Katron Beeline, inda aka tura ganga 950,000 zuwa kasuwar duniya. An gudanar da wannan aiki ne ta tashar mai ta farko da aka samar a Najeriya cikin kusan shekaru 50. Rahotanni sun ce sabon ɗanyen man na da inganci mai kama da Bonny Light crude, wanda masana'antun tace mai ke matuƙar buƙata saboda yawan man fetur da dizal da yake samarwa. Kamfanin Sahara Group ya bayyana cewa wannan ci gaba zai ƙarfafa tattalin arzikin ƙasa da kuma samar da ƙarin kuɗaɗen shiga. Jagoran Kwankwasiyya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama cikakken ɗan jam'iyyar ADC. A wani taro da ya gudana a gidan Kwankwaso da ke jihar Kano, inda jagoran Kwankwasiyya ya karɓi katin zama ɗan ADC. Wakilin DW Hausa Sadiq Muhammad Fage ya ruwaito David Mark da zuwan Kwankwaso suna fatar kawo sauyi a Najeriya. A jawabinsa, Injiniya Kwankwaso ya ce zaɓe da za a yi na 2027 zaɓe ne na musamman, saboda haka ranar zaɓe kowa ya fita ya tabbatar da ya zaɓi ADC daga sama har ƙasa, domin ta haka ne za a samu damar kawo sauyi. Ya ƙara da kira ga magoya bayansa da su je su karɓi katin jam'iyya da na zaɓe domin su ne za su yi aiki ranar zaɓe. Jam'iyyar NNPP ta bayyana cewa za ta ƙulla ƙawance da jam'iyyar ADC gabanin babban zaɓe na shekarar 2027. Sakataren yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar NNPP Ladipo Johnson ne ya bayyana hakan a ranar Litinin yayin wata hira da ya yi da gidan talabijin na Channels. Johnson ya ce duk da ficewar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen 2023 Rabi'u Musa Kwankwaso, NNPP za ta ci gaba da shiga zaɓe a dukkanin matakai. A nan kuma, shugaban jam'iyyar ADC David Mark da wasu jigajigan jam'iyyar sun kai ziyarar ta'aziyya ga tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i. Rahoton ya nuna cewa tawagar ta ADC ta kai wannan ziyara ne domin jajantawa El-Rufa'i da iyalansa kan rashin da suka yi, inda aka ga shugabannin jam'iyyar suna nuna alhini da tausayi tare da yi masa addu'a. Hotunan da aka wallafa sun nuna yadda mambobin tawagar suka yi shiru cikin girmamawa yayin ziyarar tare da nuna haɗin kai da goyon baya ga iyalan marigayiyar. Sabon kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto Hayatu Shafa ya sha alwashin fuskantar matsalar tsaro da suka haɗa da ta'addanci, fashi da makami da kuma garkuwa da mutane kai tsaye. Hayatu ya bayyana cewa dawo da doka da oda zai kasance ginshiƙin jagorancinsa a jihar. Da yake jawabi yayin karɓar ragamar aiki a hedikwatar rundunar 'yan sanda ta jihar, Hayatu ya gode wa Sufeto Janar na 'yan sanda Olatunji Rilwanu Disu da kuma rundunar 'yan sanda bisa amincewa da suka yi da bashi wannan dama. Ya jaddada muhimmancin kare martabar yankin Sokoto ta fuskar tsaro da zaman lafiya. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanunsu. Jam'iyyar NNPP za ta ƙulla ƙawance da ADC a zaɓen 2027. Najeriya ta tura gangar ɗanyen mai 950,000 zuwa kasuwar duniya. Shugaban ADC na ƙasa David Mark da ƙusoshin jam'iyyar sun tarbi shigar Kwankwaso cikinta. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hanisu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa kasance lafiya.